To ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba da muku daga inda muka tsaya a bayani akan ɗaukakan silsilar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda mun kawo muku hadisai da suka zo a ciki, mun kawo muku hadisai da suka zo a cikin Bidaya wan Nihaya a game da cewa ɗaukakan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bayan haka ba mu ƙara ke bayani ba, muka ce muku za mu kawo muku su ma hadisai a cikin Dala'ilin Nubuwa, wanda lokaci ya halin shi ba mu ƙara ke bayani a kai ba, mu kawo hadisan ba. To a yau za mu kawo wayannan hadisan kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na jiya, insha Allah. To haƙiƙa hadisai sun zo a cikin Dala'ilin Nubuwa cewa mene mi Dala'ilin Nubuwa wanda ya rubuta Imam Bayhaqi da ya rubuta Dala'ilin Nubuwa ya kawo cewa mene an karɓo daga Wasilat bin Asqai, Wasilat bin Asqai cewa mene inna Allah azza wa jalla istafa banu Kinana min bani Isma'il, wastafa min bani Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana banu Hashim Quraish, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Cewa mene haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala istafa banu Kinana min bani Isma'il, Allah ya zaɓi banu Kinana daga cikin banu Isma'il. A cikin banu Kinana ma Allah sai ya zaɓi Quraish, a cikin Quraish ma sai Allah ya zaɓi bani Hashim, a cikin su ma bani Hashim ɗin manzon Allah ce wasafa ni min bani Hashim, sai Allah ya zaɓi manzon Allah a cikin wannan banu Hashim ɗin, Allah sai ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Bayan haka hadisi ya ƙara zuwa a ita wannan dai Dala'ilin Nubuwa ɗin wanda Imam Baihaqi ya rubuta ta cewa mene hadisi ya zo daga Muhammad, hadisi ya zo daga Muhammad bin Ali cewa mene to inna Allah azza wa jalla ikhtara fakhtara al-arab, thumma ikhtara minhum Quraish, thumma ikhtara minhum bani Hashim, thumma ikhtarani min bani Hashim. Cewa mene inna Allah azza wa jalla ikhtara fakhtara al-arab, ika Allah subhanahu wa ta'ala yayi zabi, to wannan zaɓin nashi fiktar al'arab, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Larabawa annan zaɓin nashi. Sannan a cikin zaɓin na nashi sun maktara minhum Quraish, sai Allah ya zaɓi Quraisha a cikin Larabawan nan, wanda su ma a cikin Larabawan nan sun maktara minhum Banu Hashim, a cikin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Banu Hashim, sun maktara ni min Bani Hashim, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah daga su daga cikin wayannan Banu Hashim nan, in ji Malam Muhammad bin Ali, in ji wani, in ji Imam Bayhaqi wanda ya buce da ilin nubuwa. Wannan kuma ya kasance sai Muslim ya waito wannan hadisin. Sai na bayan ka hadisi ya ƙara zuwa a ita wannan Dala'ilin Nubuwa din daga Abdullahi bin Abbas cewa mene haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya kasa halittu zuwa gida biyu, cewa mene akwai ashabul yamin, akwai kuma ashabul shimal a cikin wayannan kasuwan halittun. To ashabul yamin su ne yan dama wanda suka iman da Allah, yan aljanna. Su kuma ashabul shimal su ne yan hagu wanda suka kafirce da Allah subhanahu wataala, yan wuta kenan, wanda har suka mutu ba su musulunta ba. To wanda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mene, manzon Allah bai ci ina cikin wayannan ashabul yamin din, yan dama wanda suka iman da Allah, yan aljanna kenan. Kai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce mene ana khairu ashabil yamin, ni ne mafificin wayannan ayan ashabil yamin din. To manzon Allah ya ce na fi kowa a cikin wayannan ashabil yamin din. To sannan bayan haka a cikin su wayannan ashabil yamin din Allah subhanahu wataala sai ya ƙara kasa su su ma din. Bisa ga mene akwai sabiquna sabiquna wanda suka wuce kowa, suka riga suka tsira, duk da yan aljanna amma sun wuce kowa su. To na aya cikin sabiquna sabiqun din ko kuma wani kashi wani rabo yake. To manzon Allah fa yana cikin wa'annan sabiquna sabiqun wani suka gaya suka tsere suka ga sun tsira, manzon Allah ce ina cikin su. Kai manzon Allah ma ya ce mene wa ana khairu sabiquna sabiquna, ni mafi fiyayyen wayannan wanda suka tsere suka ga suka tsira sun kuɓuta. To manzon Allah cikin su ya ma fi su.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan a cikin su wa'annan sabiquna sabiquna da muka ji, a cikin su sai Allah subhanahu wata'ala aka samu mai ne wa'anda su ne mafi kusanta da Allah, amma a wucewan sun wuce kowa, kuma su ne mafi kusanta da Allah. Shine faɗan Allah subhanahu wataala cewa mene? Inda akramakum indallahi atqakum. Lalle mafi girman ku a wajen Allah Ubangiji shine mafi tsoron Allah ku. To dan nan ne fa manzon Allah ya kasance shi ma yana cikin wayannan mene mafi tsoron Allah. Manzon Allah yana cikin masu tsoron Allah. Mene wanda suke Allah subhanahu wataala faɗe su cewa mene inda Allah atqakum. Kai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce mene wa ana atqa walad adam, ni ne mafi tsoron dukkanin kowane dan adam. Makakin manzon Allah ya ce, manzon Allah ce kuma wala fara ba alfari nake ba. Sannan a cikin su wa'annan mafi tsoron Allah, to sai Allah kasa su kabilu kabilu, gida gida, ahli baiti baiti baiti. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani baiti, wasu ahli baiti ne. To fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da cikin ahli baitin wanda Allah subhanahu wataala ya tsarkake su daga zunubi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa mene inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudahhirukum tadhira. Misal wa yudahhirukum tadhira, Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. To innan ahlul baitin da Allah ya ce zai tsarkake su tsarkakewa, to manzon Allah yana cikin wannan ahlul baitin. To fa da wannan ne manzon Allah ya ce mene? Manzon Allah ya ce to ni da ahlul baitina an tsarkake mu daga zunubi, dukkanin kowane zunubi an tsarkake mu daga shi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan bayan mun ji cewa hadisin da ya zo daga Abdullahi bin Abbas, kuma shi ma wannan ya kasance sai Muslim ya rawaito wannan hadisi, kuma dai ya zo ne a cikin ita wannan Dala'ilin Nubuwa nan na Imam Baihaqi. Sannan bayan haka hadisi ya zo daga Haris bin Hisham, ya rawaito cewa ƙiƙa labari ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mene lalle Allah subhanahu wata'ala ya kasance labari ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hakika wasu daga cikin 'yan garin Makka sun kasance idan za su gabato zuwa ga garin Madina suna dangana kansu da cewa wasu ma ai suna cikin iyalan gidan manzon Allah, kuma suna cikin ai dangin manzon Allah na suban manzon Allah. To amina a ƙarshe dai su ma suna nufin cewa suna cikin wai Banu Hashim, mana kuma ba su da cikin Banu Hashim ɗin nan, kawai sun dan faɗa ne don su kuɓutar da kansu. Na ga wa manzon Allah labarin, manzon Allah ce ya san wanda suke dangana kansu cewa su ma suna cikin suna da cikin su ma na subana, cewa suna cikin Banu Hashim. Manzon Allah ce inna ma kana yaqulu zalika Abbas wa Abu Sufyan bin Harb za qarimul Madina. To amina ika na san wanda suke cewa haka, ika wanda suke cewa haka shine Abbas da kuma Abu Sufyan bin Harb. Idan suka gabato zuwa ga garin Madina to su dinga dangana kansu cewa su wai ai su ma suna cikin wai dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kun ga mene sun koga dangin sun koma zuwa wani dangin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mun ba za mu taɓa koga dangin ba, mu ba ko mu saga wasu dangin ba, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa ba, za mu tsaya ne a dangin, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai, ya tara jama'a, ya ci a tara jama'a domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɗu ba cewa domin su ba za su taɓa ko ga danginsu ba. To da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mene ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fahar bin Nadar bin Kinana bin Mudakata bin Ilyas bin Ilyas bin Madar bin Nazar. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakata. Sannan kuma amma a wani hadisin ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ke zuwa ina bin Nazar bin Ma'ad bin Adnan. To wannan shine abin da ya kasance manzon Allah ya faɗo tun daga Abdullahi zuwa ga Nazar. Amma a to wayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo har zuwa ga wani, har zuwa ga Mu'addu bin Adnan, shine wanda ya inganta babu sabanin malamai. Amma shi kuma tun daga bayan Adnan har zuwa ga Annabi Adam malamai sun yi sassaɓani. To amma dai wanda ya zo a cikin ita da la'ilin nubuwa shine wanda idan muka zo a karatun ba za mu bayani akan shi. Amma a yanzu saboda ƙarancin lokaci za mu tsaya a nan. Fatan Allah ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu a iyayen da alkhairi. Allah saka mu malaman da alkhairi. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka aljanna. صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.